Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda ku sani, sunana Shamsu Isa, mai tashar Ɗan Gaskiya Technology. A yau sabon bidiyon da muka kawo muku, yadda za mu nuna ma wasu hanyoyi guda uku zuwa huɗu a intanet yadda ake samun kuɗi da su. Mafi akasari mu 'yan arewacin Najeriya, ko in ce 'yan Najeriya gaba ɗaya, ba ma yin ƙoƙari wajen mu ga mun samu kuɗi a intanet, sai dai mu tsaya muna ɓangaren mu yi chatting ko mu tura wani hoto a gani ko mu tura wani abu dai da ya makamantan irin wa'annan. To a yau sabon bidiyon mu za mu nuna muku, ko in ce za mu ba ku shawarwari a game da matasan mu na yanzu wanda ba su shiga sabgar intanet a ɓangaren intanet na neman kuɗi ba. Hanya huɗu da ake samun kuɗi da su a wannan lokacin kuma a social media. Hanya ta farko da zama bayani akan ta shine YouTube. Wannan YouTube da kake gani ba ƙaramin abu bane. Yana da kyau a ce matasanmu, ko in ce 'yan Najeriya, ko kuma in ce kowa da kowa ma, tun da shi ɓangaren YouTube ba sai matashi ba, mace ma za ta iya, tsoho zai iya, yaro zai iya. To amma YouTube suna buƙatar a ce kana yin abu naka. Me abu naka? Bidiyon ka da ya zamanto da kake ɗora a YouTube naka ne. Dama already mun nuna muku yadda zaka buɗe YouTube channel, kuma muna sa rai zamu na kawo muku duk sati irin wannan shawarwari da kuma irin wannan bidiyon makamatan na zaburarwa a tashi a nemi na kai. Mafi akasari YouTube dai gaskiya akwai wahala, tunda na farko in ka buɗe YouTube channel akwai abubuwan da ake buƙata da shi. Na farko ana so ka samu mutum 1,000 su ma subscribing, sannan kuma ana so a samu watching time 4,000 kamar wannan. Za a ga na sama hoton a screen. Za ka samu subscriber 1,000 nan, nan kuma ka samu watching time 4,000, awa 4,000 ake so ka samu. To kar ka damu da viewers ma wanda suka kalle ka, wannan kuma shine salarin ka. To amma wannan ka'idojin sai ka cika, YouTube za su fara biyan ka kuɗi. Kuma gaskiya yana da matuƙar muhimmanci, in har YouTube suka ma approve suka fara biyan ka kuɗi, za su na sama duk bidiyo ɗaya in ka saki. Misali ka sa bidiyo guda ɗaya, akalla a samu mutum 1,000 sun kalla, ko mutum 2,000, ko mutum 3,000. To za su shiga ƙasan bidiyon, za su in kai monetization ɗinsa, dama akwai rijistar da in ka ci komai za ka yi, za su tura ma pin daga America, kuma za su yi ma monetization. In suka yi approving ɗinka, suka karɓi AdSense account, suka karɓi account ɗinka, za su na sama duk bidiyo ɗaya za a na biyan ka dala, adadin gwargwadon ƙarfinsa ko kuma adadin gwargwadon karɓuwarsa da ya a wajen mutane. Hanya ta biyu sai Facebook. Shi kansa Facebook, mu 'yan arewacin Najeriya muna yin sa ne kawai mu je mu chatting ko mu tura hoto ko mu yi wani comment ko kuma mu ta tallan 'yan siyasa, abin da bai kamace mu ba. Shi kansa Facebook akwai gun da zaka je ka buɗe feji naka, kai ka ɗora abubuwan ka na kanka, sannan kuma zaka yi linking da Facebook AdSense, nan ma zaka na samun kuɗin shiga kamar yadda YouTube sai yadda suke biya. Shi kansa Instagram akwai cin target ɗinsa. Ina jin ko ni dai ba na yin Instagram, ina yin Facebook. Ina da feji a Facebook, ina da feji a Facebook mai suna Arewa Gallery, sannan ina da tasha ta YouTube mai suna Ɗan Gaske Tech, kamar yadda kuka gani wannan tashar tawa. Kuma gaskiya alhamdulillah muna ganin mabiya a kan wanda suka mana subscribing, tunda subscribing ma yanzu tun ta tafi 4,000. Sannan kuma shi ɓangaren Instagram dai, a yanda mutane ko kuma a yanda nake ganin, dole sai ka kai followers wanda suka ma following sun kai mutum 500,000 za su fara biyan ka. To amma wannan hanya guda uku ya kamata a ce kun bi ta, ko in ce ka zaɓi guda ɗaya da kake ganin zaka iya. In misali ka fi ƙarfi a yawan shiga Facebook, sai ka dage ka buɗe fejin ka, kai ka raya shi. Duk lokacin da aka ce an yi approving ɗinka, zaka na samun kuɗin shiga. Ko kuma in YouTube ka fi mu'amala da shi, sai ka buɗe YouTube channel naka, shi ma zaka na samun kuɗin shiga. Kar ka manta, idan yau ka ziyarce mu, kai mana subscribing ɗin wannan channel ɗin tamu mai albarka, kuma kai mana liking ɗin wannan bidiyon. Kuma dan Allah in wannan bidiyon ya burge ka, ka mana comment. Sandiyar yin comment shine yake samun wani haske a wajen mabiyan mu akan wani gyara da muke. Akwai mutumin da zai ma tambaya, tunda akwai mutumin da ya min tambaya akan WhatsApp wannan satin, ya yadda zaka iya yin magana da zaka iya chatting. Misali za ku iya chatting da mutum ko da a ce baka da lambarsa. Na mara bayani ɗaya bayan ɗaya kuma ya fahimta ta message na tura mar, kuma ya yi godiya. Ni ma na ji daɗi da wannan tambayar da ya min. To da Allah kai mana comment in dai kana da abin da zaka faɗa mana, kuma ka yi mana sharing ɗin wannan bidiyon namu saboda ƴan uwa da abokan arziki, saboda suna gani su amfana. Wannan hanyoyi guda uku da na kawo ma, yana da kyau a ce ka riƙe guda ɗaya, ko kai YouTube, ko kai Facebook, ko kuma ka dage akan Instagram. Na gode. A biyo mu cikin aikin mu, ko kuma in ce a bibiye mu a wannan channel ɗin tamu, muna ta kawo bidiyo makamantan irin wa'annan.